بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 14 ga watan biyu shekara ta 1441 hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan goma shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 47 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Mukhtasaru Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. To yau kuma za mu yi magana akan yaya annabi yake sallallahu alaihi wasallam wajen bayar da sadaka, wato take ta tadawu'i wadda ba ta dole ba. Na farko ya ce kana a'zaman nasi sadaqatan mimma malakat yaduhu wala yastakthiru shay'an a'tahu lillah wala yastaqillahu wa kana la yas'alu ahadun shay'an indahu illa a'tahu qalilan kana aw kaseera wa kana sururuhu wa farahuhu bima yu'tihi a'zama min sururi al-akhidh bima akhadahu. Ibn Qayyim ya buɗe da magana wacce take mai banƙaye matuƙa. Yace na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa girman sadaka, shi yafi kowa ba da sadaka. Ba a taɓa yin wani mutum da yake ba da sadaka sama da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abun mamaki, ba shi yafi kowa kuɗi ba alaihi salatu wassalam, amma babu wanda ya fi shi sadaka. A'zamun nasi sadaqatan, a cikin abin da Allah ya mallaka masa, iya gwargwadon abin da Allah ya mallaka masa, ba a taɓa samun wani mutum da yake bayar da sadaka a cikin abin da Allah ya mallaka masa ba sama da inda Annabi Muhammad yake ba da sadaka ga mabukata alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Wala yastaksiru shay'an a'tahu lillah. Dan haka ne ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa bai taɓa wato ganin yawan wani abu da ya ba da shi dan Allah ba. Abin da ake nufi, duk abin da ya ba da shi baya taɓa cewa kai yayi yawa, baya faɗa. Komai ya baka to shi baya ganin cewa wai ya baka yayi yawa. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wurinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki raƙumi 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 guda 100 ya bashi. 100, har sai da mutumin ne yake cewa kar dai a mana izgilanci, saboda ya ga abun garke guda ya gani malam. Ya ce ya Rasulullah, kar a mana izgilanci, kar a mana latsi, kar a mun kaza. Ya ce ba izgilanci, ɗauki naka ne, daga nan iya dukora ka tafi da shi. Malam ya je garin su yake cewa kai jama'a fa ni fa na taho daga wajen mutumin da wato baya jin tsoron talauci, yu'ti ata man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya jin tsoron talauci. To shine fashin bakin zancen. Idan ya zo bayarwa baya jin tsoron talauci, baya jin tsoron abin da yake bayarwa zai kare, saki kawai yake yana bayarwa alaihi salatu wassalam. Haka kuma wala yastaqillahu, baya ganin ƙarancin sa sallallahu alaihi wasallam. Komi da ya bayar yana da muhimmanci. Kuma an faɗa a riwaya cewa ba a taɓa cewa ya bayar ya ce ba zai bayar ba. Shi bai taɓa sanin la a rayuwarsa wai wani ya ce ba ni ya ce baran bayar ba, bai taɓa yi ba. Ko babu zai ce ka jira alaihi salatu wassalam.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa tambayan wani wani abu ba ya ce a bayar da wani abu face sai ya bayar, ko wani bai taɓa tambayansa wani abu face sai da ya bayar, kaɗan ne ko kaɗan ko mai yawa ne. In ya sa a yi a yi, kuma idan aka tambaye shi kuma ya bayar, baya ƙin bayarwa. Shi yasa ya zamanto shi fi kowa ba da sadaka ta tatawu'i. Abinda zai nuna maka haka, wato farin cikinsa lokacin da ya ɗauki wani abu ya baka, farin cikin da yake yi ya fi farin cikin shi wanda aka bawa ɗin. Shine wa kana sururuhu wa farahuhu bima yu'tihi a'zama min sururil akhir bima akhadahu. Farin cikin da annabi yake alaihi salatu wassalam yayin da ya ɗauki abu ya baka, walwala da sakin fuskarsa lokacin da ya ɗauki wani abu ya baka, ya fi kai farin cikin da kake yi akan abin da aka baka ɗin. Misali, wannan mutumin da ya ba wa raƙumi guda 100, kai za ka iya kwatanta farin cikinsa? To farin cikin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba shi raƙumi 100 nan, wato ya fi farin cikin shi wanda ya karɓi raƙumi 100. Kamar a ce da kai wani ya baka kyautan miliyan 5, to wai ya fi ka farin cikin karɓan wannan miliyan 5 ɗin, shi ɗin ya fi ka jin daɗin da ya baka, ya fi ka jin daɗi sama da kai da ka karɓa. Kaga wannan fa sai dai annabi alaihi salatu wassalam. Kenan wannan yana nuna yana bayarwa baya kuntata, yana bayarwa baya jin bacin rai, yana bayarwa ba tare da an tilasta masa ba, ko kuma kawai ya baka ne kawai dai haka haka, alaihi salatu wassalam. So wannan yana nuna mana mu musulmi ya kamata mai koyi da kyawawan ɗabi'u na ƙwarai irin wadda annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato ba ni sunan shi, ya koya mana. Malamai suka ce in an ce as-surur, me ake nufi da as-surur? Shine kaman farin ciki. Suka ce as-sururu la yakunu illa bima huwa naf'un aw lazza alal haqiqa. Akwai abin da ake ce da shi as-sururu, akwai abin da ake ce da shi al-farahu. Ku lura a cikin karatun ya ce kana sururuhu wa farahuhu. To me bambancin as-sururu da al-farahu? Idan an ce wa ne sarrahu kaza a larabci, mu dai a Hausa dai muna cewa farin ciki kawai. To amma su a wajen larabawa in an ce surur, ya surruni ko sarrahu kaza, ya faranta masa, duk abin da aka ce surur ne, to lallai wannan abin ka same shi yana da amfani ko kuma yana da ɗanɗano alal haƙiƙa. Abin da yake da kaga yana zai maka amfani, to kana yin farin ciki da shi, ko kuma in an sa shi a baka yana da ɗanɗano, to za ka yi asuru. Shi kuma alfarah, alfarahu suka ce kad yakunu bima laysa bi naf'in wala ladha. Ana iya samun alfarahu a baka abin da yake ba mai amfani ba ne kuma ba mai ɗanɗano ba ne, amma ka yi alfarahu. Duk abin da ka ji daɗin shi an baka, ko da yake ba mai amfani ba ne ko kuma ba mai ɗanɗano ba ne, to ana ce da shi alfarahu. Ma'ana jin daɗin da za ka ji akan abin da aka baka ba wani amfanin ka can zai yi ba. Zan buga misali da za ku iya ganewa insha Allah. Kuma ba ɗanɗanonsa ka ji ba, to wannan daɗin da za ka ji shine ake ce da shi alfarahu. Kamar yanzu misali yaro ƙarami, akwai farin ciki da yake yana tsalle-tsalle yana guje-guje, ya je ya dawo ya faɗi ya tashi ya ɗauki wani abu ya yi ta wasa shi shi kaɗai. Ko kamar misalin yaro ya shiga cikin ruwa, in ka lura inda za ka auna wannan abun, ai wahala ma yake yi, dan zai gaji a ce ai yau yayi ta tsalle-tsalle ya gaji. To amma wannan daɗin da yake ji A wannan lokacin kaga ba ɗanɗano ne a baka ba abin da yake yi ɗin, sannan kuma ba wani abu ne zaka ce na amfani kai tsaye a fili zahiri ba. Za mu iya cewa Allah yana da amfani a lafiyarsa, amma ba wannan muke nufi ba. Abin da nake so ku kai kanku gare shi, ba abinci aka bashi ya ci ba, ina fatan kuna fahimta, ba kuma wani abu ne ya ɗanɗana ba, amma wannan jin daɗin da yake yi a wannan lokacin shine ake ce da shi alfarahu. To amma kuma mu a Hausa ba mu da bambanci tsakanin wato asururu da alfarahu, duka ne muna cewa wato abu mai amfani kawai. Balma akan iya yin alfarahu akan abin da ma zai cutar da mutum. Wataƙila za ka iya cutuwa. Yanzu wannan tsalle-tsallen da yaro yake da guje-guje da faɗawa ruwa, lokacin da yara suka shiga ruwa suna wasa da ruwa ɗin nan, in ka ga yara suna wasa da ruwa, ai a lokacin suna cikin wani farin ciki. To nan shine ake ce da shi alfarahu. To nan ba a ce da shi kuma a larabci as-surur. Ina fatan kuna fahimta. Kenan as-sururu suka ce dole abu ne da yake da buƙatar wato ko dai a ji ɗanɗanansa ko kuma a zahiri akwai wani amfaninsa ko da watakila a lahira ma da sauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duka gabaki ɗaya ya tattara su, yakan nuna farin ciki da jin daɗi lokacin da ya ɗauki abin kyauta ya baka. Sannan ya ce wa kana idza arada lahu muhtajun asarahu ala nafsihi taratan bi ta'amihi wa taratan bi libasihi. Duk lokacin da muhtaji, duk lokacin da mabukaci ya zo wa Annabi alaihi salatu wassalam, to insha Allah sai ya fifita wannan mabukacin akan kansa, ko abinci ne ko kuma sutura. Ku ringa kula fa da kyau, ku ji abin da ake faɗa, ku ga lalle ne mu dai kam ai koyi dai a kwatanta. Duk lokacin da wani mabukaci ya ce a bashi wani abu, to Annabi yakan haƙura da abin da yake da buƙata ɗin shi a karan kansa ya ba wannan, ko abinci ko sutura. An ba shi wata riga mai kyau da zai rinka sawa don taryan baƙi, wani kawai ya ganta ya ce yana so, haka ya ɗauka ya bashi alaihi salatu wassalam. Maganan ma wai ya ci wani abu wani bai ci ba, ko ya fifita kansa ya bar wani bai bashi ba, shi bai san wannan abun ba. Ni ne da kai muka sani, yawwa, ni ne da kai muka sani. Amma shi ɗabi'ar da Allah ya gina shi, la, shi so yake samu ma ya bayar. Shi yasa suke son sa malam, suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da komai. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada wa kullum bihi ba'da ad-dalalati ihtada. Mun ba da, mun fanshi Annabi alayhi salatu wassalam, mun ba da rayukanmu, mu mutu Annabi ya rayu. Kowane mutum da ka sani akan bata yake, bayan Annabi ne ya samu shari'a wallahi alaihi salatu wassalam. Irin waɗannan maganganu da bayanai sai su ƙara maka san Annabi, su ƙara maka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mutumin da a gidan shi, a masallacinsa, Ahlus sufa ɗin nan da ake faɗa, duk wanda bai da gidan kwana a masallacin Annabi ke kwana. Duk wanda bai da abin da zai ci a gidan Annabi yake. Ba a taba zuwa gidan da aka rasa mutane ba. Da haka duk abin da aka kawo shi bayarwa yake. Shi yasa ma shi Allahn da ya taimake shi tabaraka wa ta'ala, shi sadaka ma baya cinta. Da haka da an bashi sadaka, da shi da iyalan gidansa gaba ɗaya ba su cin sadaka. Ballantana ma ka ce Annabi ya rayu ne akan sadaka. So da an bashi sarrafawa yake ya bayar, ke kyautar alayhi salatu wassalam. Wa kana yatanawwa'u fi asnafi i'ta'ihi wa sadaqatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nau'antawa, yana kalantawa dangane da sinfi sinfi na kyautarsa da sadakarsa. Fataratan bil hadiyya, wani lokacin yana ba da hadiyya, zan yi bayanin me hadiyya. Wa taratan bis sadaqa, wani lokacin kuma sadaka yake bayarwa.
Wataratan bil hiba, wani lokacin hiba yake bayarwa. Duk a Hausa muna cewa hadiyya kyauta, hiba ma kyauta, amma dai zan bambance mana tsakanin alhadiyatu da alhibatu kamar yadda Larabawa suka bambanta. Wataratan wani lokacin bishira'i shay'i, annabi yakan sayi abu ya ba wani, summa yu'til ba'i'a as-sil'ata was-saman, ya sayi abu, ka duba wani mamaki, ya zo shagonka ya sayi kayanka, idan ya sayi kayan ya ɗauki kayan da ya saya ɗin ya mayar maka, kuma ya ɗauki kuɗin kayan ya baka. Alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Ba ni da kai bayo da muke tafka rikici akan canjin ₦50. Kaga mutum ya faka a gidan mai, an ce ba canji, ₦50 ne ya saura, ya ce ina nan na jira sai ka samu canji ka bani. Ba zai iya bar masa ba, mai kwanka ce kai mai dan matsa man kai riƙe 50 nan ko 10, mutum sai ga yayi fakin ɗin babbar mota yana jiran ₦10. To shi annabi alaihi salatu wassalam wani lokacin sai ya zo ya sayi abinka ya baka kuɗin abin kuma ya bar ma abin. Yanzu kamar mutum mai ƙaramin ƙarfi, ka saye abin ka bashi, ka je ka ce je ka raba mutane, ko ka cinye, ko ka je ka daɗa sayarwa, ga kuɗi kuma mun baka. Kaɗan ne a cikinmu masu yin wannan abu. Wallahi kuma ina gaya muku wani lokacin ya kamata mu rinka kwatanta wannan muna jarabawa. Yanzu ka lura ko a irin bakin danja-danjan nan, ka sa ido sosai, akwai yaran da zaka gansu su ba almajirai ba ne, ‘ya'yan talakawa ne. Yaro ne za ka gan shi ɗan ƙarami, ba babba can ba, ko ya ɗan tasa, sai ka ga yana ta yawo da hankici ko irin toilet paper ɗin nan, ya yi gumi ya gaji, zagawa ya wake ya karɓo talla. Wannan zagayen da zai, in zai yi awa 7, 8, idan ya sayar duka duka kuɗin da za a bashi wallahi baya wuce ₦50 ko ₦100 a yini. In yaron na ya samu ₦100 murna yake, a ce zai je wata sana'ar da kullum zai samu ₦100, wallahi wani ₦20 ake bashi. Kwanan nan na ga wani yaro a nan wannan wajen Gap Hotel ɗin nan, ƙaramin yaro ne, duka duka bai wuce shekara 10 ba ko 9 ko 10, yana ta yawo da silifas a hannunsa, ya yi gumi ya gaji ba a saya ba. Silifa zagaya ya je can ba a saya ba, zagaya ya je can ba a saya ba, zagaya ya je can ba a saya ba, ya yi datti, ga alamar yana jin yunwa, kuma alamar jikinsa ba almajiri ba ne mai bara ma. Na ce kai yaya ba a siya ba ne? Ya ce wallahi ba a siya ba. Na tsaya ina siyan wani abu sai ya tsaya a wurin, shi ma yana tunanin ko za a siya. Tausayin yaron na ya kama ni. Yanzu wannan in za ka bincika, uwarsa da ubansa ne suna cikin rauni da talauci, ya haƙura da zuwa makaranta, aka turo shi je shagon wani ya karɓi silifas. In ya je sai da silifas ɗin nan na 200, 300, an ɗora mai ₦20 20 ko ₦10 10 za a bashi. Ya gama zirga-zirgarsa, ya yi ne ƙafarsa ta yi baƙi ƙirin. Yanzu dan Allah malam, ba za ka iya taimaka irin wannan ba? Ba za ka iya tallafa masa ba? Za ka ga wani musaki ne, shi ba bara yake ba, amma yana murɗa ɗan kekensa, yana sai da asuwaki, yana sai da hankici, yana sai da toilet paper, yana sai da kaza da sauransu. Wai yana nuna ma shi mai kwan ya zo ya ce alazi wahidi iya, gwanda ya ɗauko wani abu na sayarwa ya tallata a siya. Duka duka wannan abun gaba ɗaya jarinsa nawa ne? Nawa zai ci? Me zai fa'idanta da shi? Abincin da zai ci kawai na rana a garin nan, mutum ya ci abincin rana kawai nawa zai kashe? Kuɗin yana da yawa. To wannan abin da zai sayar nawa mai kantin ya ci riba, nawa ya bashi? To suna nan irin wannan da yawa. Ko ka je ka tarar da mutum dattijo ne, ya fito ya kasa ɗata ko ya kasa kayan miya, ana zafin rana bai sayar ba, ko ya kasa wannan yalan bai sayar ba, ko ya kasa wani ɗan ƙaramin abu na sana'a. Wallahi wannan in ka siya ka bar masa kayan ka bashi kuɗin, ka taimake shi. Akwai abubuwa da yawa na misalai da ya kamata mu rinka lura da su. Kuma shi aikin alheri da kuke gani malamai suna faɗa, ba a yin sa a banza. Duk wanda ya yi alheri, Allah alƙawarin Allah kafin ka mutu ma sai an fara saka maka tukunna kafin ka je lahira. Alheri ba Allah baya jinkirta shi ya ce wai a bari sai bayan ka mutu ba, kuma komun ƙarancin sa. Haka ita kyautatawa take.
Shi ga iya ɗan abin da za ka kyautata masa, kuma kai ma akwai abin da kake da buƙata Allah ya kyautata maka a rayuwarka. Shi yasa Allah ce wa ahsinu, ku kyautata, haka ya bashi a buɗe. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah fa yana son masu kyautatawa. So duka karatun nan namu na yau ana nuna mana irin kyautatawar da annabi yake wa al'ummarsa alaihi salatu wassalam. To mu dawo kan alhadiyatu da alhibatu. Su dai larabawa sun bambanta, sun ce wani lokacin annabi yana yin hadiyya, wani lokacin annabi yana yin alhibatu. To idan an ce alhadiyya a larabci shine dukkan kyautar da mai kyauta zai bayar da ita ga wani don ya samu kusanci a gare shi. Duk kyautar da mai kyauta zai bayar da ita ga wanda ibawa don neman ya samu shiga ko kusanci a wajensa. Kakan ba wa mutum kyautar wani abu don ka samu matsayi a wajensa. In buga muku misali? Kyautar da saurayi yake ba wa budurwa. Wannan ita ce kyakkyawan misalin hadiyya. Kowa ya gane. Yanzu kaga wannan kyautar, kowa ya sani kana bayarwa ne me don ka samu me. Amma duk kyautar da mutum ya ɗauka ya baka kawai kyauta, wannan ana ce da ita me? Alhiba. Wancan alhadiyya, wannan alhibatu. Ina fata ana fahimta. Suna cewa su larabawan, ahadal mar'usu ila ra'isi, ahadal mar'usu ila ra'is, talaka da ake mulkansa ya ba da kyautar hadiyya zuwa ga sarki. Ya yi daidai ko? Ahadal mar'usu ila ra'is. Me al-mar'us? Wanda ake shugabanta, ya ba da kyautar hadiyya zuwa ga me? Sarki. Talakan ƙauye ya zo gurin sarkin Kano gaishe shi, ya kawo masa ƙwan zabi guda 100, hadiyya ya ba shi don ya samu matsayi. Hakimi ya aika raguna wa sarki duk sallah, yana aika wa sarki raguna duk wadatar sarki. Sarki yana da kuɗi, yana da hali, amma hakimai sun aika wa sarki raguna. Wannan aika wa sarki raguna da suke suna me wannan? Hadiyya. Suna bayarwa ne don su samu gindin zama da samun matsayi a san da su, ko ba ka ba ne ba? Yawwa. To sai kuma a ce wa wahabar ra'isu lil mar'usi, wa wahabar ra'isu lil mar'us, shi kuma sarki ya ba da kyautar hiba game ga wanda yake shugabanta. Dan sarki bai zai baka wani abu don ya samu matsayi a wajenka ba. Ina fatan kuna fahimta. Kenan yanzu kun gane bambanci tsakanin alhida, alhiba da waye waye da sauransu ko? To a wannan ma'ana din kenan. Na'am, annabi yakan ba da kyautar hadiya ga wasu dan wato jawo hankalinsu, kamar kafirai, ko ba haka ba ne, su ga yana su so shi, su kaunace shi, dan me? Dan su bi addinin alaihi salatu wassalam. Yana fata ana fahimta. Yawwa. Duk da cewa malamai suna cewa alhadiyatu darban ne min alhiba, ita kyautar hadiya wani ɓangare ne daga hiba din. An gane ko? Yawwa. Haka mai littafin alfuruqul lughawiyya Abi Hilal al-Askari kenan yayi bayani a cikin littafinsa. Akwai yan kalmomi da suke kawo wata kalma mai kama da juna wanda ana ganin ma'anarsu ɗaya, shi kuma wannan littafin yayi shi ne akan sai ya ta kawo su, kamar da nace muku surur da farah ɗazu. Kaga surur mu duk farin ciki muke cewa, alhadiya, alhiba duk abu ɗaya muke cewa. To irin waɗannan littattafan su kuma sai su rinka bambantawa, ma'ana suke kawo na dalla dalla. Lalle in balarabe ya bambanta kalma to lalle akwai wani canjin ma'ana ko yaya. Ina fata ana fahimta. Amma mu yanzu a Hausa sai a ce ya kai wa sarki kyauta, haka ne? Sai a ce sarki ya bashi kyauta. Amma yanzu a haƙiƙanin ma'ana da kyautar da talaka ya kai wa sarki da kyautar da sarki ya ba wa talaka iri ɗaya ce? Ba iri ɗaya ba ce. To wannan ya nuna mana yarenmu na Hausa yana da talaucin kalmomi wani lokacin, wanda ya kamata a ce an yi mai an bambanta. Allah shiga da mu.
Wa taratan bi shira'i shay thumma yu'ti al-ba'i'a as-sil'ata was-saman, wa taratan yaktaridu shay'a fa yaruddu akthara minhu. Wani lokacin annabi yana kyautata wa mutane ta hanyar sai ya karɓi rance a wajenka. Idan ya karɓi rance a wajenka sai ya dawo maka da abin da ya karɓa, sannan kuma ya ɗauki wani abu ya ƙara maka. Ku kula da wannan labarin da karatun, kada a ce an samu ƙofar riba. Abin da ake nufi da riba, mutum ne ya zo zai karɓi rancen naira 50,000 a wajenka, sai ka ce na'am, zan baka naira 50,000 amma da sharaɗin za ka dawo mun da 55 zuwa ƙarshen wata. Idan kuma ya kai wata biyu 60, in ya daɗa ƙarawa 65, in ya ƙara wani wata, duk wata 5,000 5,000. Wannan da kai mai karɓa da mai bayarwa, in har kuka yadda kuka yi wannan mu'amala, to kun yi mu'amalar da ake ce da ita riba, wanda Allah ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ku shirya shirin yaƙi da Allah da manzon Allah saboda wannan mummunan aiki da kuke yi. To amma ya halatta akarmakalla, mutumin da ka je kana cikin kunci da wahala, wataƙila jarinka ya yi ƙasa, wataƙila haihuwa aka yi maka, wataƙila wata harka ce ta taso maka, sai ka je gurin wani mai rufin asiri, ka ce Alhaji dan girman Allah ka taimaka min da aron naira miliyan 15, ina da wata harka ce da ta taso min, ka taimaka min aro. Alhaji ya ɗauki miliyan 15 ya baka, ka je ka buga harka, ka sayi abin da za ka saya, lokacin biya ya yi babu takura, ka ɗauki kuɗinsa naira miliyan 15 ka dawo masa da shi. Don jin daɗin wannan kyautatawa da ya yi maka, ya halatta ka ɗauki wata naira 500,000 ka ce Alhaji ga wannan kyautatawa ce gare ka saboda na ji daɗin rancen da ka bani. Wannan halal ne. Wanda galiban kuma ka duba an haramta a yi riban, amma wannan kyautatawan ba ma yi. Yanzu malam bari buga maka misali, kai ɗan kasuwa ne, ka san harkar juya kuɗi, ni kuma aiki na kurin da'awa karantarwa nake, zan samu kuɗi sai in rasa yadda zan su. Malam Abdullahi yake ce mana wata rana da shi da Malam Jafar suka samu wasu kuɗi haka, ya ce subhanallah, suka shiga suka fita, ya ce muka rasa yadda za mu yi da kuɗin nan. Malam Abdullahi ya ce muka ce mu je gida mu raba, mata su gani su sa mana ido. Yace mu tafi ofis ko mu je masallaci, ya ce muka je gidana muka raba, muka rasa yadda za mu yi da kuɗin nan. Amma in ɗan kasuwa ya samu kuɗi yanzu yanzu, idan ya samu naira miliyan 50, wallahi kafin dare malam zai gaya maka ya zai sarrafa miliyan 50 ɗin ta zama 65 ko 70. Haka ne? Sau da yawa wanda ba harkar kuɗi yake ba, in kuɗi suka zo masa sai su lalace. Amma wanda ya iya juya kuɗi, ya iya mu'amalar kuɗi, in kuɗi suka zo masa jari ne. To yanzu misalin ni ban san yadda ake juya kuɗi ba, ya za a sarrafa su ba. Sai ka zo wurina sai ka ce dan Allah taimaka min da naira 500,000, dan Allah ina da harka, wallahi wata harka ce zan yi. Sai na ɗauki 500,000 na baka ba tare da riba ko wani abu makamancin wannan, na baka je kai harka, wataƙila ka je ka samu 800,000, 900,000, miliyan 1, miliyan 1 da wani abu a dalilin wannan 500,000. To ka ɗauka ka dawo mun, na'am akwai lada a wajen Allah. To in yana daga cikin kyautatawa da mutuntawa, tunda ka samu alheri sai ka ɗan yanko wani abu cikin abin da ka samu ka ce ga wannan, Allah ya saka da alkhairi, a ɗan sai wa yara sabulu, a ɗan sai musu ruwa, a ɗan ji daɗi, gobe in ka zo nema take za a baka. Ina fatan kuna fahimta. To mu koyi wannan, annabi yana yin haka. Idan ya karɓi kuɗi a wajenka, idan ya je ya yi amfani da shi, bayan ya biya ka iya kuɗinka cif cif, ina fatan kana fahimta, iya kuɗinka cif cif, to kuma sai ya ɗauko wani abu sai ya ce maka gashi ya baka. Shine abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce wa taratan yaqtaridu shay'a fa yaruddu akthara minhu alayhi salatu wassalam, wa yaqbalu al-hadiyya. Annabi yana karɓan kyauta. Wace kyautar? Kun gane hadiyya ko? Da na faɗa, kyautar da mutum zai baka don ya samu matsayi. Na gaya muku akan kawo manzon Allah kyauta, amma shi baya cin sadaka alayhi salatu wassalam. Ko sadaka aka kawo sai dai a ba wasu. Sahabbai suka ce mun kasance muna bincikar yaushe ne ranar girkin na na Aisha. Idan an gaya mana sai mu yi ta aikawa annabi kyauta. An ba wa annabi kyautar alfadari, an ba wa annabi kyautar riga, an ba wa annabi kyautar sadaki, Ana ba shi kyaututtuka na abubuwa alaihi salatu wassalam, amma sadaka baya ci. Wata rana suna tafiya da jikokinsa Hassan da Husaini, hadisin Bukhari. Ɗaya daga cikinsu sai ya tsinci dibino, yaro haka ya ɗauki dibino a hanya. Sai annabi ya ƙwace dibinon, har yaron ya sa a bakinsa, Hassan ko Husaini. Sai annabi ya sa yatsa sai ya ƙwaƙwalo dibinon, ya ce cire, ba mu sani ba cewa ko na sadaka ne, dan kada iyalan gidan Muhammadu su ci sadaka. Saboda ita sadaka annabi ya fassara ce ausakhun nas ne, datti ce, ƙazanta ce ta mutane. Annabi matsayinsa darajarsa ya fi ƙarfin ya ci ausakhun nas. Amma mu yanzu yau akwai wanda burinsa ya rayu akan sadaka. Ya kamata ne mutum ya yi zuciya a ce shi yake bayarwa, ba wai ka zama rayuwarka kawai burinka a ba da sadaka ka ci ba. Kullum ta tajawwal fin nas, kana yawo a cikin mutane don a baka sadaka. Al-yadul ulya khairun min yadi sufla wabda biman ta'ul. Hannun sama fa kullun yafi na ƙasa. Duba ina yana nawa guda biyu, dole wannan kaga a ƙasa yake tunda karɓa zai yi, wannan kuma bayarwa shi yake sama. To har aje lahira shi yake sama da kai. Ba yanda za a yi mai bayarwa ya zo zai bayar wai kai haka, ba zai yiwu ba, dole kana ƙasa. To wannan yake nuna cewa duk wanda yake baka yana sama da kai. Kai sai kai da kullum ana danne ka, ba gwanda kai ka ɗauka ka bayar ba kai. To wannan shine tarbiyyar da manzon Allah alaihi salatu wasalam yake koya mana. Amma yanzu a cikin mutanenmu ko alhazai ko masu umra, akwai mutumin da zai tafi, Allah ya hore masa kuɗin umra, kuɗin aikin haji, sai ya je ɓoye riyalansa, yana rayuwa yana neman wurin sadaka, a can zai ci abinci. Ga hotel masu kyau gindin harami, manya-manyan wurin cin abinci na mutunci. Me amfanin kuɗinka? Ka je ka zuba kuɗinka a baka da ɗuminsa da kyau, ka ci halal ɗinka. Amma sai mutum yana neman ina ake ba da sadaka a gindin harami, sai ya je bi layi, ka ga miloniya yana bin layi yana jira, migo kai, migo migo migo. Haba akram kallah, wannan wani irin kaskanci ne. Maimakon kai ka je ka ga inda suka ci gaba ɗin 'yan ƙasashe, sai ga mutum ya je tsaya kawai dala zai farke a canja, ya je ya sai abinci. Allah ne ya hore maka, an yadda ka bar iyalinka suna fama da tuwon masara da miyar kuka, tunda Allah ya kai ka can ɗin, ka je ka ci mai kyau mana, alƙalli ma a ɗan ganka da ɗan dama dama. Dibinon nan zaka iya siya ka shiga harami. Duk wanda ya sayi dibino roba guda ka shiga harami kawai kai haka, kar ka ce wa kowa karɓa, kawai kai haka, kafin ka ƙara zagin ninka ba an ƙarar da shi. Bayan Allah za su karɓa. Kaga ka yi sadaka, ka ba da sadaka cikin abin da Allah ya hore maka. Amma mutane ba sa ganewa, wai mutum yana ganin waye ne, a ina ni wallahi kuɗi na ban kashewa. A gidan, a kusa da gidanmu akwai inda ake ba da sabil, shi a can yake rayuwa. A Arfa ka ci sabil, a Mina ka ci sabil, a gidan alhazai ka ci sabil, a bakin harami ka ci sabil, gaba ɗaya rayuwarka akan sabil. Ba mala, Allah ba ku haƙuri. Ni dai a fahimta ta, billahi azimu, in mutum Allah ya hore masa kuɗi, duk wanda Allah ya ba shi kuɗi bai more kuɗinsa ba yayi wallahi tallahi. Ai maganin kuɗi ka more su ƙwarai kuwa. Wani ya ce malam, ai ni in na samu albashi abbatuwa nake tafiya, je a yanka mun nama iya ƙarfi na, sai zuba kai, ce zo a tafarfasa mun shi da ni da yara mu haɗu mu ci mu more. In wata ya ƙarfi kuma can wata ya nisa babu kuma a ta zage-zage a gida. Ya ce amma dai wallahi ba na bari in ci wai a banza. Wani a caɓa yake, ya ce da yana a caɓa bai da aure, ya ce wallahi duk ran da ya zo dawowa da daddare baya cin abincin gidansu lokacin da ake a caɓa. Ya ce yana da wani mai tukuba tsire lafiyayye ƙarfe 11, 12, naman na yana kamshi, yana wannan zai je ya fakin, ya ce yanko na 1,200, ya sai biredinsa na 1,000, ya zauna ya ci ya more, ya samu gwangwanin madara na Peak Milk ya ɗora a kai, ya kwanciyarsa ta birgima sai garin Allah ya waye. Kuɗinsa ya ci, halal ne ya ci. Mutum ya zo ya ta tara kuɗi baya kashewa, kai baka ci mai kyau ba, kai baka hau abin hawa mai kyau ba, kai baka gina gida mai kyau ka san samu iska da sanyi, wannan zafin da ake fama, ga kuɗi a banki a ajiye, ba za ka tada inji ba, ba za ka gina gida mai kyau ba. To me amfanin dukiyar da Allah ya baka? Annabi ya ce Allah yana so idan ya baka dukiya ya ga alamar ta a jikinka. Ka zo ka shiga layin mu ka takura mana. Haka ne wata ya ƙara mana yawa kawai. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karɓan hadiyya, kuma wa yukafi alaiha bi aksar minha. Allahu akbar.
Annabi yana yin sakayya akan kyautar da aka bashi sama da wannan. Yanzu zaka zo ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da duka duka bai wuce 3,000 ba. Idan ya zo tukuici malam sai ya ba da abin 5,000. Allah karim. Kaddara ka ce misalin kyautar rago ne aka kawo maka, wani ya turo maka kyautar rago, ya turo wani yaronsa a kasuwa ko wani kaninsa ko na bai turo ma a kyautar rago. Ragon nan duka duka kuɗinsa 25,000. Sai ka zo wajen ba da tukuici ka ce kai tsaya ga 30,000 karɓi je ka tukuici ne. Ba za ka iya ba ko? To dama ana gaya maka dai ka sani annabi ya fi ƙarfinka alaihi salatu wassalam. To amma mu tukuicin ma ba mu iya yin shi ba. Da yawa wasu da iyaye da kakanni ba sa iya karɓan abu ba su ba da tukuici ba. Mu ko yanzu ƙeƙashewa ake ƙyamas, mutum ya ɗauko abin arziki ya kawo maka, to daga wani ne, to ba laifi, to ba damuwa, to yayi ajiye shi a nan, ajiye shi a nan, ya ajiye a nan, ko kuɗin mota ba za ka ba shi ba. Wataƙila tun daga Kurna aka turo shi ya zo ya kawo maka abin alheri wajen 200,000 ne a ciki. Ba mamaki wanda zai aiko shi ya isa da shi ko kuɗin mota bai ba shi ba. Ya ɗauko maka wani abu na nauyi na kuɗi, dukiya ya sani ya baka, ka ƙemashe ka karɓe wannan kuɗin. Aba ka ce ɗan tsaya mana bari in shiga daga ciki, ka zagaya ka ɗan duba kar kai kuskuren jawowa ko ka je ka ɗan ɗauko wani abu 1,000, 2,000, 3,000, ka ce ga wannan kawo mota, zai ji daɗi, zai ji daɗi. In ba ka ba wata ran kuma zai ciri kuɗin motansa a ciki in an aiko shi. Yawa muna fahimtar karatun nan ne don a jarraba aiki da shi jama'a. Yana yin tukuici sama da abin da aka bashi, talattufan wa tanawwu'an fi durubil insani bi kulli mumkin, dan tausasawa da kuma ainihin wato caccanjawa nau'i nau'i na kyautatawa ga dukkan abin da zai iya, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana isanuhu bima yamlikuhu wa bi halihi wa bi qawlihi. Isanin annabi yana yi ne da abin da ya mallaka, da halinsa da zancensa. Wani lokacin ayi da hali, wani lokacin ayi da magana. Sai a gaya maka magana mai daɗi ka ji tafi kuɗi muhimmanci wallahi. Fa yukhriju ma indahu, annabi yana ciro abin da ke hannunsa wa ya bayar, wa ya'muru bis sadaqa, shi ya bayar kuma yayi umarni ya ce a bayar da sadaka. Wa yahuddu alaiha, yana zaburar da mutane a rinka ba da sadaka. Fa idza ra'ahu al-bakhilu da'ahu halahu ila al-bazli, idan marowaci ya ga annabi to wallahi halin annabi da ya ga mu'amalar annabi zai sa shi wannan marowacin dole ma ya dawo shi ma yana ba da kyautar nan kawai. Marowaci in ya gani sai ya canja daga halin rowa ya dawo mai bayarwa. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr alayhi salatu wassalam. Wa kana man khalatahu la yamliku nafsahu ala samahati, ولذلك كان أشرح الخلق صدرا وأطيبهم نفسا. فإن للصدقة والمعروف تأثيرا عجيبا في شرح الصدر، فانضاف ذلك إلى ما خصه الله به من شرح الصدور ومن شرح صدره بالرسالة وخصائصها وتوابعها وشرح صدره حسا وإخراج حظ الشيطان منه عليه الصلاة والسلام. ما لن yake cewa duk wanda ya cakuɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi ba zai iya mallakan kansa ba face sai ya zama mutum ne mai sauƙaƙawa. In dai ka yi mu'amala da annabi to automatically kawai za ka ga ka canja ɗabi'arka, ka dawo kana kwaikwayo da hali da ɗabi'a irin tasa alaihi salatu wassalam. Shi yasa malamai suke cewa mutanen kirki ku yi kirki a duk inda kuke, ko ba ku gaya wa mutane su yi kirki ba, to kasancewar ku masu kirki zai sa ‘ya'yanku su tasirantu da kirkinku, abokananku la'alla su tasirantu da kirkinku, na kusa da ku su tasirantu da kirkinku, masoyanku su tasirantu da kirkinku. Amma mutum ya zama bai da hali mai kyau, to zai iya tasirantuwa, zai iya tasirantar da wanda yake tare da shi. Wasu yara a haramin Madina, wata rana wannan uwa yake cewa ana tambayansu, ya ga suna zuwa irin da Ramadan ɗin suna shimfiɗa leda ta sanya abin buɗe baki da dibino da madara da aish da waye-waye da sauransu ake sa a masallacin Annabi. Duk masallacin nan gaba ɗaya za gaba inda masakar kafa shimfiɗe shi ake tas yanda ake ciyar da mutane fi sabilillah. Sai ga wasu yara ƙanana in shekara 9, 10, 11, 12 qabla al-bulugh, ƙananan yara, sai ake tambayan su, kai daga ina kuke, ku kuma meye wannan kuke yi? Suka ce ai wannan sufurar, ai wannan shimfiɗar, ai ta babansu ce.
Babansu ne ya mutu, kuma tun suna yara ƙanana daman da su ake zuwa ana sa su, ana koya musu, suna ɗebo ruwa Zamzam suna ba mutane, ana sa suna ɗaukan dibino suna sa mutane a gabansu. Idan an gama cin dibino su tattare su naɗe ledar. Ubansu yana yin wannan aikin, yana zuwa da su kullum, ashe koya musu yake yi. Da ya mutu, ga su talakawa ne ba su da shi, ga san me suke? Asusu. Asusu cikin ɗan abin da suke samu sai su yi asusu, asusun shekara. Idan shekara ta yi sai su cire wannan asusun su buɗe su sayo ledar da ake shimfiɗa. Kullum suna zuwa suna sayan robar dibino ɗaya biyu, suna maintaining wannan shimfiɗar da ubansu yake yi lokacin yana raye. Wataƙila kai ma idan ka je umara ka ci a cikin dibinonsu. Me ya jawo wannan? Saboda babansu ya koya musu. Amma da zama yake yi da su a gaban talabishin suna kallon bal fa, abin da za su yi kenan, ce mun saba da babanmu muna kallon bal. Amma ya koya musu in zai je alheri tare suke yi. Da haka bayan ya mutu ba wasiya ya ce ku ci gaba ba, ƙananan yara ne kawai sai suka ɗora suka gaba su ci gaba, kuma har yanzu suna nan suna yi, su ma ɗin haka za su ɗauko ‘'ya'yansu su ɗora. Shi yasa aka ce idan kana yin aikin alheri to ka koya ‘'ya'yanka. Wani bawan Allah yana zuwa gaida marasa lafiya asibiti kullum, idan ya zo irin Asabar, Ladi, weekend, sai ya loda ‘'ya'yansa da samari da ƙananan yara. Iyalin sai ya sa ranar da daddare ranar Juma'a ko da asuba irin ƙarfe 3 sai ya sa a dafa abinci irin jollof rice ɗin nan, a cika kula katuwa. Ya je Ƙofar Wambai ya siyo irin robobin nan, nawa nawa ne, ₦20, ₦30 ne plate ɗin roba. Sai ya loda da 'ya'yansa. Ana dawowa asubahi ran Asabar ko Ladi sai ya ce mu tafi asibitin Murtala, mu tafi asibitin Zana, mu tafi asibitin Hasiya Bayero, mu tafi asibitin Aminu Kano, mu tafi asibitin kaza, mu tafi asibitin Rano, mu tafi asibitin Ɗanbatta. Haka ya saba musu duk sati. In ya samu matsin rayuwa duk wata yakan ɗauki yaran nan a cika ƙatuwar kula da abinci. Ka san me yake yi? Kawai in ya je sallama su zagaya da yaransa suna bin su a baya, ya gaggaishe su, in ya ga mai ƙaramin rauni, mai ƙaramin ƙarfi ya taimaka masa. Sannan sai ya sa yaran ya ce ku ɗauko abinci duk ku zuba mutane. Gado gado suke bi suna raba mutane, ba wani ba ne, shinkafa ce jalof. Haka yake yi. Kar ka ga yadda Allah shi masa albarka a rayuwarsa da 'ya'yansa, ya koya musu alheri. Ko bayan ya mutu insha Allah a cikin 'ya'yan nan guda biyar shida, idan biyu uku ba su ɗauka ba, a samu ɗaya ya ɗauka. Ku yi alheri. To shi yasa manzon Allah yake nawwa, Ibn Qayyim ya kawo mana, yana kawo kala kala na alkhairai da yake aikatawa sallallahu alaihi wasallam. Yace shi yasa manzon Allah ya fi kowa budewar ƙirji, ashrah alkhalqi sadra, bai da kuncin ƙirji, baya riƙe mutane, baya kullata mutane, ba zai taba zama a cikin kunci yana damuwa da kai ba, bai san wannan ba. Ransa kuma kullum cikin haske yake, atyabu nafsan, ransa baya cikin kunci. Ka san kuncin zuciya ana gane shi ta fuska. Wala malam, wani kana haɗuwa da shi dole ka bashi wuri. Ai ƙwarai da gaske kuwa, kana ganin yanda yake, wala ba za ka iya, ko a masallaci ne ba za ka zauna kusa da shi ba. Haka ne? Ita fuska tana interpreting abin da ke cikin zuciya galiban. To shi annabi fuskarsa insha Allah kana ganin ta dole ka matse shi. Ba mutum ne mai kunci ba, ba mutum ne mai bacin rai ba, ba mutum ne da in ka gan shi zai ce wannan yana cikin larurar da in ka zo kusa da shi zai iya maka illa ba. Alaihi salatu wassalam. Malam ya ce ku sani cewa ita sadaka da kyautatawa tana da tasiri ajibi fi sharhi sudur ko sadr. Wai me hikimar yawan sadakan annabi, yawan kyautatawan annabi? Wannan yasa ƙirjin sai zama a buɗe. Kenan ana so a nuna maka yawan kyautatawa, yawan ba da sadaka, yawan taimakon mutane. Taimakon mutanen nan fa da ake magana ba ana nufin wai ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka bayar ba. Wallahi tallahi ko asuwaki ne zaka ɗauka ka ba wani, ka mallaki zuciyarsa. Fiwa wata za ka iya siya na ₦70 leda guda a wani wuri da kake zuwa kurin ka zo ka ajiye ka ce jama'a gashi nan mai sha ya sha. Wannan wallahi zai maka tasiri a rayuwarka. Dabino a majalisinku ko a gurin zamanku ko a masallacinku, duk Litinin ka san ana samun masu azumi, ka je ka siyo na ₦20, 50, 100, 200, iya abin da Allah ya hore ma. Kullum kana bayarwa, bayan ka mutu sai sun gaya maka. Akwai mutumin da na sani, ɗaya daga cikin dattawan mu ne, Usman bin Affan, Allah ya masa rahama, ya rasu.
Har yanzu ina kallonsa, wallahi tallahi bai da keke, bai da mashin, bai da mota. Kai a kasuwar ku yake. Duk Alhamis ɗin Juma'a da Litinin ɗin Juma'a, ni shaida ne na sani, in dai zai zo masallaci to sai ya tsaya a bakin titi ya sa an cika masa leda da lemo dozin biyu dozin uku, kuma ya kullo da dabino kuma da ledar ruwa. Haka yake tafowa. Yanzu nan a idona ina kallo, ina hango shekarun da nake gano shi yana wannan abin. Amma wallahi tallahi in ya fita a daidai sau yake hawa ko babur ɗin a caba ya tafi gida. Alƙawari ne kullum sai ya zo ya wannan. Yanzu mutumin nan ya mutu baya nan, amma na tabbatar shi kansa bai san adadin mutane nawa ya ciyar ba. Kuma alƙawari ne duk Litinin Alhamis, duk Litinin Alhamis, duk Litinin Alhamis. Ranar da ba shi da kuɗi sai ga ya zo da dozin ɗaya. Ranar da bai da hali sai ga ya zo da ruwa kawai. Ya seta wa kansa aikin alheri da zai yi. Kuma abin mamaki ba shi yake rabawa ba, zuwa yake kawai sai ya ajiye sai ya juya ya tafiyarsa. Idan ya ajiye sai ya juya sai ya je shiga sahu. In an zo rabawa shi ma sai ya miƙa hannu sai a bashi guda ɗaya. Wallahi ya mutu, yana kwance a kabari. Allah ya masa rahama. Shi sa na gaya muku wannan karatun abin da yake nufi kyautatawa. Ka samu wani abu na kyautatawa da ya kamata ka rinka yi koya yake wallahi. Har yanzu na sani akwai dattijin da na sani shi ma, shi kuma abin da yake yi daga nan ƙofar mata yake tafiya da kafa ya je har gadon kaya. Shi kuma abin da yake yi da sassafe bayan an gama karatu an abin nan da wuri yake zuwa, shi kuma butoci yake bi ya tattare na masallacin gabaki ɗaya ya haɗa su a gindin famfo, sai ya ɗauki bokiti yana cikawa yana zubawa, yana cikawa yana zubawa, sai ya zauna a gindin gurin alwala. Duk wanda ya alwala ya gama ya baro butarsa, ka san halin mu sai mu yi Allah mu bar buta a can, shi kuma sai ya tashi sai ya ɗauko butar sai ya kawo sai ya cika ta ruwa sai ya zauna, sai ya zauna yana tagumi yana jira. Haka zai ta yi har sai liman ya zo ya hau munbari zai fara huɗuba, sai ya je ya zauna ya saurari huɗuba. Haka wata rana ranar juma'an ya shirya zai taho, yana zaune kurin ya faɗi ya mutu. Ba a gane ya mutu ba sai da aka zo aka ga aikin da yake ba waye yake ba a yi ba. Kaga ɗan ƙaramin abu ne na kyautatawa, wannan abin sai ba shi rahamar aljanna. To kowannen mu ya samu wani abu ko a iyalinka ko ƴaƴanka, wallahi alazim ina gaya ma ko ƴaƴanka ne ka shirya kana musu wani abu na kyautatawa. Duba ƴar alewa, duba tasirin alewa a gurin yara. Na taɓa gaya muku a karatu, duka duka ledar alewa nawa ake sai da ita gaba ɗayanta. To idan ka saba akwai yaran da ko anguwa ko wani abu duk sati ɗaya ko duk bayan 'yan kwanaki kana sa alewa a cikin aljihunka kana raba musu. Kar ka ga yadda yaran nan za su kuma za su yi maka addu'a. Wataƙila wannan alewa da kake bawa yara ita ce sanadin shiganka aljanna. Ba Allah ya bawa karuwa aljanna ta shayar da kare ruwa ba? To ya ce kyauta tana da tasiri ajiban, in ji Ibn al-Qayyim, tasiri mai ban mamaki wajen buɗe zuciyar mutum. Yace ya haɗa da wannan Allah ya ware wa annabi musamman, Allah ya fifita shi da bashi annabta. Ma khassahu Allah bihi min sharhi wato sadrihi bir risalati, da abin da yake banci risala din manzanci, da abin da yake biyo wa risala din manzanci tawabi'uha. Allah ya buɗe kirjinsa a fili da ma'ana zahiri da baɗini hissan ƙarara. Idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka san kirjinsa a buɗe yake ba a toshe yake ba. Kuma Allah ya fitar da rabon shaiɗan a tare da annabi alaihi salatu wassalam. Wannan sananne ne, shine farkon wanda aka fara yi wa tiyata. Tun yana yaro ƙarami yana wasa da yara, sun fita wajen gari, yara suka ce waɗanda suke wasa da shi a lokacin yana wajen shayarwa, suka ce fa su fa sun ga abun tsoro, suka dawo da gida. Suka ce sun ga suna cikin wasa wasu mutane sun zo sun kama shi sun kwantar da shi, sun farke kirjinsa. Suka farke kirjinsa, suka fitar da wani abu, suka wanke, suka wanke, suka daɗa ɗinkewa, suka mayar, suka rufe. Wannan ta sa Halimatu Sa'adiyya wacce take shayar da shi ta ce wannan yaron akwai wani abun mamaki a tattare da shi, kai gwanda a mai da shi gida. Ashe tiyata ce aka yi masa, aka wanke zuciyarsa, aka cire rabon shaidan gaba ɗaya. Ha kuma aka daɗa maimaita masa wannan tiyatar karo na biyu, aka farke zuciyar, aka wanke ta da ruwan zamzam. Wannan zamzam ɗin da annabi ya ce ma'un mubarakun, ruwan zamzam ruwa ne mai albarka. Ina maka wasiya ka daina barin zamzam yana karewa a gidanka.
Ma'un mubarak aka wanke masa. To wannan wankewa zuciyarsa da aka yi shi yasa ya zamanto shine abun koyi, kuma ba wanda ya fi shi. Ina so ku lura da wani abu da Allah. Yanzu annabi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala sai da yasa aka cire wani abu na rabon shedan a cikin zuciyarsa. To ni da kai mu kuma yaya kake gani? Mu da ba mu samu wannan gatar ba, to shine yawan karatun Qur'anin mu, yawan salatin annabin mu, yawan bin Allah mu shine zai sa mu yaƙi shedan. Saboda shedan ya gaya wa Allah ƙarara, ya gaya wa Ubangiji, ya ce lallai fa waɗannan na maka rantsuwa ya Ubangiji, la ughwiyannahum ajma'ina, sai na halakar da su gabaki ɗaya. Haka ya gaya wa Allah, ya Ubangiji sai na halakar da al'umman nan taka gabaki ɗaya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Yace wallahi sai na zo musu ta damansu don batar da su, in halakar da su. Idan sun fi ƙarfi na zan dawo ta hagun ɗinsu. Yace zan zo musu ta gaba, zan zo musu ta baya, gaba kiɗe kewayenka, gaba, baya, dama, hagun. Ka yayi alkawari, ya rantse da Allah sai ya halakar da kai. Yace sai na mayar da su, mafi yawansu ba sa ma gode maka. Wala tajidu aksarahum shakirin. Kuma yana nan tsohon najadu, baya mutuwa, tun farko da shi ake damawa, kuma da shi za a naɗe duniya gaba ɗaya. Kuma ba shi kaɗai ba ne, yana da wakilai a cikin mutane, yana da wakilai a cikin aljanu. Wanda suke masa aiki irin yadda yake so. Allah ne ya faɗa a wani wuri ya ce to inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa